A woman that is in her husband's house. She has 6 children. And because of the situation now, she has to go and prostitute herself for men for 1,000 naira just to get money to feed her children.
Haba, ka duba. Dan Allah ka duba da Allah, haba. Ya kamata?
And people are seeing this and we are celebrating mediocrity.
Haba, ka duba gwamnatinmu da Allah.
For how long should we continue in this stupidity we call life?
Ka duba gwamnatinmu da Allah. Haba, awo bai kamata ba wallahi.
It is stupidity. It's now obvious that the people are stupid.
Bai kamata ba wallahi.
And I would want to side the president, Mr. President, I would want to side you if you said that Nigerian youths are lazy. If you meant mentally lazy, I would have agreed because Nigerian youths are industrious. But Nigerian youths are lazy thinkers.
Ka duba.
They are lazy thinkers. They are lazy thinkers. They don't want to use their mind to think out what the government is ripping them off on. And they just flash it on the news and they sit down.
Gwamnatin Najeriya bai kamata ba, ku dinga duba da Allah, kuma muna kuka kowane rana.
They sit down, they sit down, and you refuse to speak about it.
Haba, kuma kuna zuwa kuna kuma abin da yake faruwa.
And now I have to be the scapegoat to come and tell you.
Ka duba, haba.
But let me tell you one thing.
Ka duba duniya.
If you want the Nigerian government to pay attention to you, you need to target offices and investments of multinational companies.
Kuma muna da gwamnati. Ka duba. Ai shi ne.
The instant you start targeting MTN masts in your vicinity, the government will pay attention.
Wallahi kuwa. Shi ne abubuwan da muke so yanzu nan. Ku ci uwarsu wallahi.
You don't need to visit any banks or bomb any place.
A.
I feel peace when I hear 1 million boys going out raiding poor people.
Ya kamata mu zauna tare mana, mu dinga jin daɗi kamar Najeriya ba.
You say you're a cultist.
Ka duba.
Channel all your anger to your government. They are the number one enemy.
Ce kai dan fushi ne, ka duba abin da yake faruwa a Najeriya yanzu nan.
Not those families you go and then, you molest people in the name of one thing.
Ka duba abin da yake faruwa. Ya kamata?
You are hungry. You focus your attention on the government that is making you hungry.
Kuma muna jin yunwa ce ka duba, ka duba gwamnatinmu.
Nobody is safe. You think you're safe?
Ka duba gwamnatinmu.
You think you're safe in your castle?
Ka duba, ka duba.
You need to go and study and see it was the masses that brought about the American Revolution, the French Revolution, the Russian Revolution.
Kuma duk gaba ɗaya mun je boko fa, amma duba abin da ke faruwa yanzu na duniya. Wallahi, wallahi, wallahi.
They overthrew empires because everybody, anything that does not affect the rich man does not affect anybody.
Duniyar ta canja. Kai Allah. Ka duba da Allah.
Until it affects the rich, then it affects everybody.
Ai duniyar ta canja.
Because when they are in their comfort zone, their ivory tower, they don't understand what poor masses are going through.
Ka duba abin da yake faruwa yanzu na duniya, ka duba, ka duba.
There are stories that happen about people that died. Nobody heard about it.
Mutuwa da komai da komai.
You did not see that somebody committed suicide because he was frustrated.
Ka duba da Allah. Ka duba da Allah.
No income.
Bai kamata ba.
Do you imagine those beggars that used to beg, that need to beg to feed their family?
Ka duba. Ka duba almajirai ma masu ragen kuɗi maduba.
What do you see happening?
Me su yanzu nan?
Your government has abandoned you.
Masu ciyar da iyalansu da komai.
Why? You are comfortable suffering.
Ba abin da yake faruwa. Kuma kuna wurin kuna cin kuɗi, kuna jin daɗi, kuna shan giya, ka duba.
Fela said it. We are suffering and we are smiling.
Shi yasa kun kashe Fela.
The government knows we cannot speak up because everybody is afraid.
Gaskiya ne. Wallahi, wallahi.
Now you're going to know that not everybody is afraid.
Ka duba abin da yake faruwa yanzu nan.
The youth are not afraid.
Kuma ba ma tsoro wallahi.
It is time for the government to hand over the government to the people.
Ai ta kai yanzu nan, komai yanzu yake faruwa.
I don't want anything to do with government. I don't want to mingle with corrupt politicians.
Wallahi. Ba wai tsoron su muke ba, kawai abin nan.
They're corrupt politicians, and yet they're moving everywhere.
Suna cin daɗi, suna ci abinci, kuma muna shan wahala.
They use their beautiful posters and make you feel they are the honorable men.
Ka duba.
They are not honorable men.
Haba, haba, haba. Allah.
People get constituency funds and sit upon you, and there's no development in your locality.
Wallah kai muke sha. Lokaci.
And you still celebrate that man because he calls to you to refit and then throws stipends at you.
Bai kamata ba ka duba da Allah. Wani irin shugaban kasa ne wannan?
And at the end of the day, has that solved the problem?
Wani irin shugaban kasa ne wannan da Allah?
We are now seeing that Nigeria does not have a problem.
Duba wallahi da muke sha cikin duniya.
The problem of Nigeria is that the youths have refused to speak up.
Ka duba. Gwamnati mu wallahi ka duba. Wai tsoron muke ba.
Wherever you see corruption prevailing, it's because the people refuse to speak up.
Haba, bai kamata ba da Allah, bai kamata.
Let me advise every Nigerian youth.
Mu fushi muke yanzu nan wallahi.
You are where you are.
Duk inda kake yanzu nan.
Channel your anger to your government.
Duk inda kake yanzu nan.
Do you want Nigerian government to listen to you?
Ka nuna musu fushinka wallahi.
Bomb an MTN mast around you.
Allah.
MTN mast.
Wallahi kuwa.
Just target it.
Shi na abin da muke so wallahi.
Go and burn it.
Ka je ka ƙone komai da ke wani wallahi.
They will give you all the attention.
Wallahi, wallahi.
I repeat, I never called anybody to go and kill anybody or to go and bomb any bank.
Za su baka duk abin da kake so. Allah. Gaskiya ne, gaskiya ne.
I said target MTN mast.
Kuma mun ce ka target MTN din wallahi, ka ce din wallahi, ka ci uwarsu wallahi.
They are the ones that will speak to you because they are the ones that are ripping you off.
Sai sun nima ka.
Everybody is online.
Wallahi kuwa.
You are burning data. They are even giving you low for what you think you are even getting.
Ana kalle ka wallahi. Gaskiya ne.
There is no country that has been ripped off in the world like this Nigerian country.
Wallahi, wallahi, wallahi. Ka duba da Allah.
No country can tolerate this kind of government.
Ka duba gwamnatinmu da Allah.
We are tired of APC.
Wai mu Allah muke sha cikin abubuwan nan, kuma bai kamata mu dinga shan wahala ba.
We are tired of PDP. Buhari, the world is tired of you.
Ya kamata yanzu mu dinga jin daɗi yanzu nan, ka duba kuma muna da komai.
Nigerians are tired. Can you imagine?
An ce wai mu ne ƙarfin kwata ina a cikin Afirka.
They try to suppress the speech of the people.
We cannot speak up.
Wallahi.
You are killing us. We cannot speak up.
Suna kashe muku ce kuma yi magana.
We are speaking up.
Saboda me? Tsoro ne ko ya ne?
I am not putting this video to show my courage.
Yanzu ba mu yadda ba.
I am telling you that there are plenty things we can do.
Wallahi, wallahi.
Whether I'm the one that does it, I can spark up minds to do it.
Gaskiya da muke faɗa muku wallahi, ku dinga ji.
People are terrified.
Ka duba da komai.
The government has abandoned them.
Suna sha wahala wallahi.
And no, can you imagine?
Ka ce muna da gwamnati kuma ba su mana komai.
Is this a government? Are you not that I'm speaking your mind? Am I not speaking your mind?
Zuciya nake gaya muka, zuciya na nake gaya ma.
Am I not speaking your mind? You know I am speaking your mind.
Zuciya na nake gaya ma. Zuciya na nake gaya ma.
Are you not feeling it?
Ka duba jikinka, ba ka jin zafinsa ne?
Can you watch your family die of hunger and you don't speak up?
Ba ka jin zafinsa ne?
And all you just need to do is to spread this message.
Haba da Allah.
People will hear it.
Haba.
The government is going to see what is going to happen.
Duk da kake dinga ji da Allah.
They are not knowing this is the best time for every revolutionalist to rise up and get what you want.
Allah. Wallahi, wallahi. Gaskiya muke faɗa muku.
The change we are looking for, God has packaged it in coronavirus.
Ka duba ya masu turin bara Allah. Wahalar suke sha yanzu nan ba abinci ba komai.
The government think they are using coronavirus to rip us off, but God is using coronavirus to do a change of power.
Ka duba. Ai wallahi kuwa.
There will be a change of regime.
Kuma dole ne sai an canja.
He's overturning the powers of the world.
Gwamnatin nan wallahi ba kyau.
And you need to know now is your time.
Gwamnatin nan ba kyau.
Now is your time.
Gwamnatin nan ba kyau.
You need to speak up.
Wallahi lokacin mu ne yanzu nan ya kamata mu ga muku.
Whether you're a Nigerian, whether you're from any African country, especially for my African brothers, please, the people from other countries will not understand our predicament.
Ku ji? Duk inda kake wallahi. Na gaya ma. Wallahi, wallahi.
We are the one that knows where it hurts us.
Gaskiya muke gaya muku saboda muna jin zafi sosai.
Can you imagine? The British went and they tried a political kind of theory on different colonies that they conquered, and they think they can use it and colonize Nigeria on default without thinking these things through.
Wahala muke sha wallahi Najeriya. Ka duba nan British wallahi. Sun canja mana zuciya da komai. Wahala kai muke sha. Haba a cikin duniya muke Allah. Kai ma da Allah shugabanmu.
I am grieved.
Kai shugabanmu da Allah.
I am grieved.
Wahala muke sha.
I am grieved.
Wahala muke sha wallahi.
The youths know what to do.
Ba ma jin daɗi wallahi.
If they decide to do it, it is left up to them.
Allah. Ba wai ba mu sa za mu yi bane wallahi.
I know you cannot decide to do this, but I'm doing it for you, for your family, for my family.
Kallon ku muke. Amma yanzu da haba. Gaskiya muke gaya muku. Da kowa da kowa. Da iyalai da kowa.
Everybody wants a safe government. Is this the government you want?
Wallahi, wallahi, wallahi. Na rantsa ga Allah.
Tell me, is this the government you want?
Duk account da kake so?
Is this the government you want?
Irin gwamnatin nan kake so?
This kind of government?
Tambaya nake.
Why are you not speaking up?
Irin gwamnatin nan kake so ka duba da Allah.
Why is it that I'm saying this? At the end of the day, what pisses me off, it is these same people that they will use to crucify people that spoke up.
Tambaya nake ma. Tambaya nake ma. Ka duba da Allah saboda Allah.
They'll still use you and turn your mind against me and try to tell you so many things about me.
Kuma bai kamata ba. Da kai musulmai da Kirista gaba da ku duba da Allah.
It is left for you to know what you want to decide.
Haba. Gwamnati na akwai kyau?
Decide for yourself.
Da wahalancin da komai.
Speak up for yourself.
Haba, kai magana da kanka mana.
If you decide not to speak up, at least try to share this video.
Ka gaya ma gwamnati abin da kake so, ba mai kashe ka wallahi.
Try to make sure people hear it.
Ka gaya musu zuciyanka.
Do you know MTN masks around you?
Ka gaya musu zuciyanka. Ka san MTN ma?
You want government to really listen to you?
In kana so su so abin da kake ji, abin da kake so, wallahi ka je ka sa wuta wurin.
Go and bomb it. It is very close to you. They put it around you and using it to suck money.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Go and bomb it.
In kana so abin da gwamnati dinga ja maka kake fada, ka je wallahi ka je ka sa wuta cikin gwamnati masu wallahi.
Just go and bomb it. I'm grieving to my spirit.
Ka je ka sa wuta wurin wallahi, sai sun neme ka wallahi.
Just locate an MTN mask around you.
Duk abin da kake so sai sun baka.
Go and bomb it.
Wallahi, wallahi.
The government will listen to you.
Sai sun ji ka wallahi.
The world needs to hear our voice.
Abba ya kamata mana.
This is the time everybody is sitting at home, and I know that they are going to listen.
Dole ne.
So when they watch this, they will know that it is time.
Dole ne. Dole ne. Ku duba inda kake ga dinga duba abin nan.
It is time. You know it is time.
Gaskiya muke gaya muku.
The change we are looking for has come to us in a package.
Gaskiya muke gaya muku. Wannan shine ainihin canji.
God just wants us to speak up.
Na ganin sa ga Allah.
Speak up. Make your own video.
Shi muke nema yanzu nan.
In fact, make your own video.
Ka duk abin da kake so ka yi yanzu nan.
Make your own video and say what is grieving your spirit.
Yanzu yanzu nan. Shine ka duk abin da ke zuciya ka gaya mutane.
Send it. The world is now watching.
Ka gaya ma komai abin da ke so.
Information is spreading as vast as you can even imagine.
Wallahi, wallahi. Ba za mu iya mu dinga zo mu dinga kalla ba.
Sit down on your own.
Yanzu mun gaji.
Decide if what I said is the truth or the lie.
Mun gaji baba. Mun gaji Allah.
Just sit down.
Shine fushi muke yanzu nan.
Think about it.
Kai tunani abin nan.
Think about it.
Kai tunani abin nan muke Kai tunani abin nan.
People are thinking about it. People are thinking about it.
Kai tunani abin nan.
People are thinking about it.
Gaskiya nake gaya ma.
I don't know what's going to happen, but I'm going to tell you, something's going to happen.
Gaskiya nake gaya ma. Wallahi, wallahi. Wallahi kuma sai ya faru.
Definitely something's going to happen.
Sai ya faru, ku dinga kallo.
If something does not happen, then you know everybody out there is dumb.
Ku dinga kallo ku gan mana. Kuma dole sai ya faru. Na san yanzu kowa kurma ne a waje ba mai magana, amma muna gaya musu.
Something's going to happen. I'm putting myself on the line.
Gaskiya ne.
I'm putting myself on the line.
Gaskiya muke gaya muku.
You think I don't know what I'm